Da in ka gana ba da labarin kama akwai wanda sun san kana, sai a ce kai, ai shekaru 50 da sun ka shuɗe, ai wani bawan Allah mai ƙoƙari game da kaza, bakin yana ba da haɗin kai. To kaga babu ka, amma ga wani sun san ka ana ambatan ka. To za a zo da wani lokacin su waɗanda masu ambatan ka ma babu su, balle a ba da labarin ka. Kuma kowane haka ne, kowane haka ne. Hatta wanda sun zamna garin ganatawa, akwai waɗanda ko ɗure su babu, wanda ma za su ba da labarin su babu su, kuma sun zamna garin ga. Yanda kake alfahari da Tawa taka ce, su hika alfahari, kuma ga su an manta da su. To kuma kowace ƙasa, kowane gari haka ne. To tun da haka ne, ɗan adam kenan sai a je ya huta. Ka bi Allah ka huta. Din da kake ganin ku ne masu gari, ku ne masu Tawa, to Allah za ka barta kuma a manta da hirarka. Allahu akbar. Allah ya ce inna khalaqanal insana. Allah ya ce lalle mun halicci ɗan adam min nutfa, daga ɗigon mani. Dukkanin ɗan adam asalin halitta ta min nutfa, daga ɗigon mani ne. Allah ya ce amshajin, an ka garwaya. An ka garwaya tsakanin maniyi na namiji da na mace. Duk wata halitta ta ɗan adam, namiji ko mace, ashe ayo amfani ne da maniyi biyu, maniyi na mace da na namiji. Duk wanda an ka aihuwa, haka an ka yi amfani da wannan. An ka garwaya, sai an ka halicce ka ko an ka halicce ki. Shi yasa idan kun ka kalli mutum, sai ku ga koda yana da kama ta ma'aifi, sai an samu wani ɓangare ya ɗauko kama uwa sai ko wata ɗabi'a ta ma'aifiya. In an gane ta tana da kama ta ma'aifiyarta, to ya an samu wani ɗan ɓangare tana da ɗabi'an ma'aifi ko kuma wani ɓangare na kamar ma'aifi. Saboda garwayawa ne an kai. Ruwa biyu ne. Ruwa biyu ne aka garwaya. Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ce, nabtalihi, sai mun ka jarabi ɗan adam. Da an garwaya wannan maniyi, an ka halitta ka kazzan mutum ko, to shi kenan ka rungumi jarabawa. Jarabawa tana tahi. Ko da ini ɗaya ka zaka duniya da ka koma, ka haɗu da jarabawa. Ka san dai ka zaka ta leko ta koma ko, to ka haɗu da jarabawa. Da dai an garwaye wannan maniyi na namiji da mace, to Allah ya ce nabtalihi, ɗan adam mun jarabe shi. An jarabe shi dan daga wannan ɗigon maniyi na yake canzawa ya zan jini. Kaga tun daga nan an shiga jarabawa. Daga jini kin nan sai ya rikide ya zan tsoka. Kwana 40 40 har ya kai inda za a busa mai rai. An haɗa halitta ta kwamfile, gashi an busa mai rai, yanzu girma ne yake yi. Kaga da an busa rai, to kuma shikenan za a canzawa. Ya fara caccanzawa, kamata canza, duka yanayi ya ta canzawa, sai ya shigo wannan duniya. Kaga nabtalihi, Allah ya ce mun ka jarabi ɗan adam. Faja'alnahu, sai mun ka sanya shi, shi ɗan adam, sami'an, mai ji. Ga mu muna ji. Haka Allah ya sanya ɗan adam. Basiran, Allah ya ce kuma yana gani. Kun ga wannan ai siffa ce ta Allah ko? Kuma daga cikin sunayen Allah ne. Shi Allah as-sami'u ne al-basir. To kuma sai Allah ya ce bawa ne sami'an ne basiran. To da Allah ya ce ji naka irin na Allah ne? Gani naka irin na Allah ne? In ma ka ce haka sai a ɗauke ka mahaukaci, an sa hauka ce kawai gare ka. To tunda Allah ya ce ɗan adam sami'an basiran, sai ka kore ma Allah waɗanga? Ka ce Allah ba kamata a siffanta shi da sami'an ko basiran ba. Sannan kuma ka ƙirƙiro ma kanka wani aiki. Ka saki aƙida kuma ta annabi. Ka zama bahawarije kawai. Ashe dole siffar da Allah siffanta kai ne a tabbatar mai ita. Sai dai ka san da ba mai irin ta, laisa ka mislihi shay'un. Amma duk yanda Allah siffanta kai ne ka tabbatar mai wannan siffa. Duk yanda annabi ya siffanta Ubangiji ka tabbatar mai wannan siffa. Amma ba mai irin ta.
To shine Allah ya ce faja'allahu sami'an basiran, mun ka sai ɗan adam yana ji yana gani. Allah ya ce inna hadainahu sabila, lalle ɗan adam mun shirar da shi hayya tafarki, tafarki miƙaƙƙe, in ma shakiran ko shi godiya ga Allah, wa in ma kafuran ko ya kahirce wa Allah. To wannan tafarki shine malama sun ce Allah ya ɗan adam akan shari'a, kamar can da Allah ya ce wa amma samudu fahadainahum fastahabbul ama al huda. Kaga an aza su ne akan shari'a, da an ka aza su akan shari'a sai sun ga zaɓi mi, sun ga zaɓi makabta. To haka ɗan adam duk in Allah ya halicce shi ya shigo duniya, to inna hadainahu sabila, an aza shi, an gwada mai hayya ga ta wadda iya bit sai aljanna, an gwada mai hayya da iya bit sai huta. Duk ɗan adam haka Allah yake mishi, shine inna hadainahu sabila in ma shakira wa in ma kafura. Wasu daga cikin malumman tafsiri irin su Mujahid da Abu Salih da Dhahhak da Imam Suddi sun ce inna hadainahu sabil da Allah yake nihi ya'ani khurujuhu min ar-rahimi, ito tan da adam ya daga ma'aifa, ya hito ta farjin ma'aihiya. To hadainahu sabila, mun gwada mai haida da hitowa. Ai ba ita ɗaya bace a hayya ko akwai hanyoyi daban-daban, amma sai mu ce mu ga inda zai hitowa. Wanda ko ita bace yanzu da ba taɓa sanin mi ake kira da aihuwa ba, ya ce mata wannan na in kin tashi aihuwa ɗaya zai hitowa, sai ta ta mamaki ko babu ko ta ta kallo nan ha, sai ta ce ƙarya ne. Akwai da yawa daga cikin mata da za su baka labari, ka zo ka tambayi matarka da bai sai da aka aihuwa ba. Mai iko kuma ɗan adam yana hitowa wannan wuri kamar da ɗai, kamar da ɗai. Saboda hikima ta Allah, akwai wasu ruwa lokacin da mace take fara naƙuda, wasu ruwa wata jika, ku tambayi likitoci za su faɗa muku, wata jika gare ta da ta bazge, to in ta zubo, duk inda ta zubo ko sai ga wuri ya koma yadda ka san dalma, ko ina wuri ya koma ya ɗayyace, ko ina ya yi taushi. Ɗa ya ga to sul babu wata wuya, duk ƙasan na an mishe su yadda ka san mi la ilaha illallah. To ai shi yasa ruwan nan in ba su hito ba, ba su in ga gama tana naƙuda ba su ga sun zubo ba, to akwai matsala, sai an sha wuya, sai an haɗu da jarabawa. Amma wannan jika tana basgewa, tana biyuwa wurin da yaro zai hito ko sai ga ko ina yayi taushi, ko ina ya taushi. Ai da ganin haka kai ka san da Allah ya kai Allah. Kai, Allahu akbar. Da shine Allah ya ce hadainahu sabila. Can cikin suratu Abasa za mu gani haka Allah ya ce summa sabila, sannan har ya hito ka Allah ce mu yassare maka, yassarewa ce ta Allah, sauƙaƙewa ce ta Allah. To amma na wannan fahimtar tasu, duk da shi kowane ya sallama haka ne haka ne, amma bayani wancan na farko ya hi tabbatuwa da wannan aya na cewa ɗan adam an aza shi akan hayya, an shirya da shi akan hayya ta shari'a, ko ya bi Allah ko kuma ya kahirce ma Allah, shi ya sani. Sai ce
إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا.
Allah ya ce inna a'tadna lil kafirina, lalle mu su Allah mu yi tanadi da wanda suke kahirai, mu yi musu tanadin salasila, sarƙoƙi, sarƙoƙin da ake ɗaure su, wanda mun gani baya, wanda Allah zai ce mala'iku khuzuhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an fasluquhu. To wannan sarƙoƙi Allah ya ce mu yi tanadin su da wanda suke kahirai. Wa aghlalan, da maruruwa, mari wanda za a sayawa da wuya kuma da can da hannu da hannuwa da ce duka an can rake mutum. To wai mutum yana cikin wannan mari ne wa, yana cikin wannan mari kuma ake daddaure shi, a daure shi ta ko'ina.
Yanda kun ga dai ake ma goro, kun ga ko goro da an ɗaure shi ya ɗaure, to ɗaurin mutum ne ha, to balle ɗauri na mala'iku. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu daga wannan ɗauri. Allah ka kare mu daga wannan ɗauri. Allah ka sa ko wannan sarƙoƙi kar mu gani. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. Allah ya ce bayan wannan sarƙoƙi da maruruwa, wa sa'iran, Allah ya ce kuma da hutar sa'ira. Sai ya ce mi gaba.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا.
To kuma Allah ya tsare mun gani cikin suratul Ghafir. Wannan wasu sarƙoƙi da an ka ɗaure mutum da Allah ya ce idil aghlalu fi anaqihim was salasil yushabuna, ya ce mi fil hamim thumma fil nari yusjaruna. Kuma ana jawo mutum ne giriri cikin huta giriri, a jawo cikin huta giriri, sannan a ta cikin ruwan zahi a ja shi giriri. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka kare mu. To sai Allah kuma ya bar labarin mutanen kirki. Allah sa mu na ciki. Allah ce innal abarara, lalle mutanen kirki masu biyayya ga Allah, yashrabuna, Allah ce za su sha min ka'asin, wata giya. Giya ba ta duniya ba, mai sawa a tasu ana sabbatu ana sarbe. Allah ya ce kana mizajuha, ya kasance abin garwaye ita wannan giya kafuran, kafur ne. An ce kafur ha, kar ka siffanta shi da duniya. Ibn Kathir ya ce ana ya ɗauki abu biyu, siffan na duniya abu biyu, saboda kafur yana da sayi kuma yana da kamshi, ko ba haka ba? Na duniya ko yana da kamshi kuma yana da sayi, to sai ka haɗa shi da na lahira, siffa ta uku, ga ɗanɗano shi wancan mai daɗi kenan, ga sayi ga kamshi kuma ga daɗi. Kaga shi na duniya ga kamshi na ga sayi, akwai daɗi. To rashin daɗin da ya ka ɗauko na lahira shi da daɗi ya ka haɗa, tunda ka san na duniya da sha da sayi sha da kamshi, ko ba haka ba? To ya ka ɗauko rashin daɗin na can na lahira daɗi gare ya ka haɗa. Duk siffa ga uku ya ba da wannan siffa uku. Allahu akbar. Sai ya ce
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
Allah ya ce ainan, wata idaniya ce, wata idaniya, mun sai idaniya inda ruwa suke hitowa, inda abin sha yake bugowa. Allah ya ce wannan idaniya yashrabu biha ibadullahi, bayan Allah za su sha daga wannan idaniya. To wuri guda nan ne wannan idaniya take, ko duk inda suke? Sai Allah ya ce duk inda suke, dan ya ce mi yufajjirunaha tafjira. Wannan idaniya ta bugowa gare su bugowa. Ibn Kathir kadi wannan tafsir ce duk inda suke, in bisa gadaje suke tana bugowa, duk inda suke gata. In bisa in majalisi suke an zama ana hira, ga abin yana bugowa ko ina. Ba duniya ba ne, in ka buƙaci ruwa ka ce ɗauko min, in ka buƙaci abin sa ka ce soye min, ko ba haka ba? Shi aljanna duk inda kake, duk inda kake wannan abin sha yana nan tare da kai, duk inda kake. Ta Allah ka samu da rahamarka. Sai ce mi
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
To ku diba hikima ta Allah. In Allah na bi mana bayanin aljanna, kowa zai kwaɗe ta, ko ba haka ba? To sai ga haɗa ma su ai aljanna ga aikin da suke yi. In kana so aljanna kai ma kai mi ka zame da mace ka kwatanta. Daga cikin ayyukansu wanda sun kai har Allah sai ya su aljanna da rahama ta yi. Allah ya ce yufuna bin nazari, suna cika alwashi. Musa alwashi, alƙawali wanda ɗan adam yake yi tsakanin shi da ubangijinsa. Ya ce annazaru, abin da da ba wajibi ba ne, ba a wajabta maka shi ba, amma kai kana wajabta maka kashi. Yanzu ba yau muna Laraba ko? Sai ka ce ran juma'a, juma'a ga na yi ma Allah alƙawari sai na sayi saniya ko maraƙi yanke iya saraka. Kakin ka faɗi An dora ma dole ka sai juma'a. To amma yanzu haɗin ga da kai kuma ya zama wajibi. Ya zama wajibi in ka mutu sai an tambaye ka, in dai ba kai ba. Alwashi shi da abin da ba wajibi ba ne, amma sai ka wajabta ma kanka saboda ka samu lada. Ai shi yasa annabi ya ce duk wanda ya ma Allah alwashin cewa zai saba mai, to kar ya saba mishi. Amma duk wanda ya ma Allah alƙawalin zai yi da'a ga Allah, to ya yi da'a ga Allah. Duk abu na alwashi in dai alkhairi ne, to ka cika wannan alwashi. Dan alƙawali ne, sai Allah ya tambaye ka akai in har baka yi shi ba. Mun fahimta ko? Kenan duk abin da mutum ya dora maka ya ce zai yi, to ya za alwashi. Allah na biyar shi, ana dibi ne shi shi. To mutanen kirki daga cikin siffarsu yufuna bin nazari, in sun kai alwashi suna cika. Allahu akbar. Bayan wannan alwashi Allah ya ce wa yakhafuna, kuma suna jin tsoron yawman ini. Wani ini kana sharruhu, wanda sharru wannan ini ya kasance mustatiran, mai warwatsuwa ne ko ina yana warwatsuwa. Mun gane warwatsuwa kenan, kowane yana cikin halin kakanifi. Ini na alkiyama, duk wanda ka gani, li kulli mri'in minhum yawma idhin sha'ani yughni, kowane ka gani sha'ani ne ya ishe shi. Babu wanda za gani ce bai babu cikin wani sha'ani, kowane yana da sha'ani. To haka ini na alkiyama yake, kana sharruhu mustatilan, ma'ana ini ne yana warwatsuwa. Saboda ini na alkiyama, duk yanda kake in ka zo alkiyama sai ka san ba duniya bace, sai ka san ba ini wasa ba ne. Ini ne wanda Allah ce kowane daga cikin ɗan adam sha'anin shi ya ishe shi, bai taka sai ya ga yanda lamari ya kasance mishi. To saboda shin tsoron wannan ini yasa in sun kai alwashi suna cikawa. Allah ka ba mu ikon cika alwashi. Aikin su na gaba.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Aikin su na gaba Allah ya ce wa yud'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci. Allahu akbar. Mutanen kirki suna ciyar da abinci. Wallahi ya ku bayan Allah ku sani ciyar da abinci aiki ne na gaba-gaba wanda yake shigar da bawa aljanna. Ciyar da abinci yana daga cikin abubuwan da annabi ya jeranto, ya ce ku watsa sallama, ku ciyar da abinci, ku tashi da dare, ku yi sallah lokacin da mutane suke barci. Saboda ciyar da abinci aiki ne mai girma, ɗabi'a ce ta mutanen kirki. To su wannan mutanen kirki daga cikin ɗabi'a su Allah ya ce wa yut'imuna ta'ama, suna ciyar da abinci ala hubbihi, akan suna so ne, suna so suke ba ɗan uwansu, suna so suke ba ƴan uwansu. Ba sai lokacin da ba su abu yayi yami ko an ce su ci ba su iya ci yayi saboda ya lalace ya yami, su ce yanzu za su ba ƴan uwansu, yanzu za su taimaka da shi. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. In kana son ka samu dacewa da aljanna Allah, to sai ka ciyar da abin da kake so. Ya ku bayan Allah ku riba, annabi da ke nace inna sil'atallahi la ghaliya. Wallahi kayan Allah tsada gare su. Kayan Allah suna da tsada. Menene kayan Allah? Aljanna, aljanna tsada gare ta. Kai yanzu ka debi ko duniya a kwatanta maka gida na duniya nan, an kwankwasa gida da kyau, an ka sai a haɗaɗɗen mace ciki, kaga mutu ya to da dafkekiyar mota ya shiga. Da Allah tambaye shi nawa kashe ko da ya haɗa wannan duniya fa. To balle aljanna, sai tuwo ya yi mika ce ka taimaka kayan saboda aljanna muke so. To waye sun yayyage wai taimako za kai saboda aljanna kake so. Da tufafi tsagaggi, eh, makwabta na kwana da yiwuwa, ga kama wadaci ka sani. Haba, mu ji tsoron Allah, mu karanci tarihin sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu ga yadda suke yi.
Akwai Ali ɗan ɗan Sayyidina Hussein, da dare ke ɗauka abinci ke taimaka bayan Allah. Ba wanda ya san ko shi ne ke yin haka. Da dare malam yake ɗauka abinci yake kai gidan talakawa, ba a san ko shi ba ne. Sai da Allah ya karɓi rayuwa ta yi, an ga wannan alkhairi ya tsaya. Sai an gano ke ɗin bawan Allah nan ne. Bawan Allah nan ne. Kuma sashe daga cikin masu mai wanka sun ce lalle sun ga tagara ta ɗauka kaya bisa bai. Iya sai buhu shi ka loda abi ne ya kai gidan talaka. Saboda mi? Saboda a samu aljanna.
Allahu akbar.
Amma zo ga mangazu an cika da abinci, ga talaka suna kwana da yiwa. Ga kuɗi ɗaya banki, amma ga talaka suna wahala. Kuma wasu wanda suke da haƙƙi gare ka, wanda suke da haƙƙi gare ku, dangin ku ne na jini, wanda Allah ya ce wa ati zal qurba haqqahu wal miskin. Mu ji tsoron Allah. Samun aljanna, neman aljanna ba ga baki ba ne. Da baki ga aljanna suna ciyar da abinci Allah. Halin kakanika ko da fursuna an sa shi gidan kwaso ana taimaka mishi. Abdullahi da Abbas ya ce saboda lokacin da an kamo waɗancan kamammu da an kai yaƙi na Badar wajen su 70, ya ce abin da annabi yake mana umarni, in an kawo abinci za a ci, sai annabi ya ce ku ba su su ci. Sai mun gabatar musu da wannan abinci, an darajanta su, an karrama su, sannan mu mu ci. To sai wannan ya nuna ashe ko da ba musulmi ba ne, in ka gane yana cikin halin kakani ka taimaka mai, dai ya san addinin gana ku ashe addini ne na tausayi. Shine asiran. Allah ya ce bayan wannan, inna ma nut'imukum. Abdullah da Abbas ya ce ba hasu ne sun ka faɗi wannan ba. In sun ka baka ba su ce mana suke inna ma nut'imukum liwajhillahi. A Allah ne ya san abin da a cikin zuciyoyinsu, sai bayyana ma duniya. Su baka na suke yi su ba da bai su ta su. To Allah ya san niyyarsu, ya san niyoyinsu, sai Allah ya bayyana ma duniya. Da za ka binciki zuciyarsu, inna ma nut'imukum liwajhillahi. Muna ba ku ne saboda Allah kawai. La nuridu minkum jaza'an, ba mu nuhin sakamako gare ku. Ba mu yi muku ba ne dan ku sakan kamuna, wala shukuran, ba mu nuhin godiya gare ku. Shi yasa duk abin da kake yi na alkhairi, bari tunanin wa sakan ka maka. Ban gishiri in baka manda ba shi ba ne. Idan Allah, shi Allah ya sani. Bari son sai an ce wani nagode, iri yadda sarwa suke yi mawadata. Wai dole in ka ba mutum abu sai ya ta duke duke, wallahi Alhaji na gode, wallahi ko da ka ba abin nan Alhaji kamar ka sani gida babu komi. Wallahi komi ya tsaye ta jin daɗi ta shikenan. Mutanen kirki wallahi in sun ka baka ba su ma jira wannan gare ka. Da ka to kana wani ya ce a wani haba. Ni mun kai wanga abu wani abu sai Allah. Allah ya sa. Ka gani? Aji mutanen kirki.
To mallam, ko akasarin su in sun ka baka baka musu wannan godiya ba, to kai wannan karo na ba kai ba. Ba a ba kai.
Haka ne. Ka sai ta tawo matsalar ta kowa sun kowa. Ko ba hakan na ba? Wani ko zakka baka in baka ce na gode to baɗi babu ka ciki. Wani shina baka zakka, shina baka zakka in ka saba mai cikin wani ra'ayi to an goge sunanka. Dan da shiman ce ma tun da kai mai abu zai doko big shi rubutawa ne siye sai sa cikin aljihu. Da ya zo da mai ɗauko liskin zakka shi ma siye ai ma big kenan babu ka ciki. Kaga yana dibin shi kai ne talaka, ashe shi ne talaka. Ai in mutum ya ɓata ma rai yayi ma ba daidai ba, nuna mai kai ba ɗabi'a ka bace. In jika 50 ka sa ba shi mai 200. Ya ce to wani ko ka ga gobe in ka haɗu da shi ne zai yi. Amma in ka hana mishi ba ka hana mai ba, To gobe shi ko shi gwada ma ka san talaka. Ko aron mota iya yi wa shi zaka wajen ka. Shi ce ‘yan bakin ciki kaza, shi ma bai ci shi wuce. Ka koma kwantar da wanda Allah ɗaga ka akan shi. Kullum Allah ɗaga ka akan wani, kar ka komo ƙasa gare shi. Yalla mun fahimta. Abinda ka sa ba shi ƙara mai ma. Sai Allah sa mu gane. To shine Allah ya ce inna ma nut'imukum liwajhillahi. Muna ciyar da ku ne domin Allah. Duk wannan domin Allah ne muke yi. La nuridu minkum jaza'an, ba mu ne sakamako gare ku, wala shukuran ko godiya. Sai sun ga ce
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا.
To ga manuhar ciyar da abin nan, ciyar da suke yi ga manuha. Wannan ciyarwa da suke yi ga manuha. Inna ma nut'imukum liwajhillahi. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. To manuhar su inna nakhafu min rabbina. Saboda muna jin tsoro ne daga Ubangijinmu. Yawman ini kana abusan. Ini ne wanda ya kasance abusan. Da Allah da an ka ce yawman kana abusan, ini wanda ya kasance abusan yana murtuƙewa, mun san murtuƙewa, ma'ana wanda yana rayuwa tana canza tana ɓaci. Da Allah ini ne ke canza rai ko mutane? Mutanen da cikin wannan ini ko? Mutanen da suke hallara wannan ini, to abusan zaka gane su murtuq, mun san murtuq, ma'ana ga mutum huska ta canza, ya shiga wani hali na damuwa. To kan bariran kenan haka kuma zai dogewa, ma'ana in yana cikin fushi to hushin ma mai tsawo ne, haka zai tsaya. Wasu ta kan bariran ma'ana kamar an ƙara taukidin ke abusan ne, kenan ɓaci rai kuma ya ƙara murɗuk, kamar can da mun gani sun ma'abasa wa basara, kaga ya ɓata da kuma ya ƙara murɗuƙewa. To shine abusan kan barira, ka ɓata rai kuma damuwan ma ba za su tsaya nan ba, kullum kana cikin damuwa, da'ima cikin damuwa. To suke jin tsoron wannan ini, shi yasa suke taimako. Sai Allah ya ce
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
To kun ga kullum mu zama masu niyoyin ƙwarai. Allah ya san zuciyar kowa, ya san abin da zuciyar kowa ta kumsa. Abin da kake ji tsoro ga Allah, sai Allah ya amintar da kai daga jin tsoronsa. In dai niyyar ka ta kware ce, Allah ya sani. To duk abin da kake ji ma tsoro, sai Allah ya kare ka daga wannan abu. Kaga su da suke ciyarwa ba su to sun ka faɗa ma ga dalilin da yasa suke ciyarwa ba, su dai sun baka dan Allah su yi gaba. Sai Allah ya bayyana mana niyoyinsu, ko ba haka ba? To kuma Allah ya san manuhohinsu, ga abin da suke ji ma tsoro. To fa waqahum wallahu sharra zalika al-yawm. Sai Allah ko ya kare su daga sharrin wannan ini. Ba sharrin in alkiyama suke ji ma tsoro ba, to sai Allah ya kare su da sharrin wannan ini. Walaqahum, sai Allah ya hada su da nadaratan, haske. Ya an ce nadara haske, kaga da huska yake, kyalkyali da huska, da ka gane su ka san yan aljanna ne. Saboda alkiyama huskoki sun su ne gida biyu, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Da kaga masu fararen huska yan aljanna ne, da kaga masu bakaken huska ka san yan huta ne. To sai Allah ya hada su da nadaratan, haske na huskoki. Bayan haske na huskoki, wasu ruran, da kuma farin rai, jin daɗi shi ko cikin zuciya yake. Kenan waje haske ciki daɗi, haka Allah haɗa su da wannan. Allahu akbar. To dan me Allah ya saka ga musu da wannan? Aljaza'u ne min jinsil amal. Kun ga inna ma nud'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ababi sun ce ba shi suke nuhi ba. To su ma sai Allah haɗa su da ababi nadaratan wa sururan, ga haske ga farin rai. Allah ka haɗa mu da wannan. Sai Allah ya ce wa jazahum, sakamakon su kuma bima sabaru, saboda hankurin da sun kai, jannata, ita ce aljanna. Aljanna Allah zai sanya su. Wa hariran, kuma da kuma harir, tuhahi na hariri, wanda nan kun ga duniya ba mu sa su. To can aljanna Allah zai ba mu su. Na ba adare ko?
Allah zai ba mu su. Allah ka ba mu wannan da rahamarka. Sai Allah ya ce
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وظللت قطوفها تذليلا.
Allah ya ce bayan wannan muttaki'ina fiha, suna kishingide cikin aljanna, alal ara'iki, akan gadaje. Musa arika mun gani fiha sururun ko akwai sarir, to kuma akwai arika. To da surur da arika suna bambanci. Shi wannan arika kamar irin gadon na sarauta, na saraki, wanda shi kwanci ne ba ɗaya ba ne da irin kwancin gado. To Allah ce cikin aljanna suna kishingide alal ara'iki akan wannan gadadajin su. Kuma cikin aljanna Allah ce la yarawna fiha shamsa, ba za su ga rana ba balle zahin ta dame su. Ma'anan da Allah ya ce ba za su ga rana balle zahin, ma'ana babu zahi ake nufi, babu zahi, wala zamhariran, kuma babu sai irin waccan na jaura mai riƙe mutum ya halaka shi. Kenan an daidaita musu ni'ima ta aljanna, babu zahi balle ce zahi ya dame su bari mu hito waje, ko ba haka ba? Kaga ita duniya dan kusan gaje gaje ya ce, duk wadatarka, duk wadatarka, akwai lokacin da zahi zai sha maka cikin zahi, waje kuma bala'i. Wallahi dai ya ta shan zahin nan zan saboda shi a jin tsoron ya hito waje kuma barai tsoro yake hito waje, ko ba haka na ba? Dole ta hankulin zahin nan. To kaga aljanna ba haka ba ne, ba haka ba ne. Amma nan duniya duk ni'imarka Allah sha ya jaraba ka da wannan, ko sai yayi ma yawa ka kasa jin daɗi, ko wani lokaci zahi shi ma yawa. Amma aljanna duka Allah ya daidaita wannan. Allah ka samu aljanna rahmaka. Allah ya ce wadaniyatan alaihim, kuma tayo kusa gare su, zilaluha, ino aljanna tayo kusa gare su, wa zullilat, kuma Allah ya hore musu qutufuha, ɗayan itace ta zalilan horewa, yanawaluhu alqa'idu walqa'imu walmuttaji'u. Wallahi ɗayan itace in zamna kake da suna kusa gare ka, in kwance kake suna kusa gare ka, to balle kana tsaye. Hai, Allahu akbar. Allah ka samu aljanna rahmaka. Kamar tunda Allah ya ce muttaki'ina fiha alal ara'ik la yarawna fiha, kai cikin suratul Rahman, muttaki'ina ala furushin bata'inuha min istaba'atimi wajanal jannataini. Kaga ɗiyan itace da aljanna, wajanal jannataini sunne na ɗiyan wannan itace na aljanna dani kuma ga su kusa ne suke, duk inda kake sai ka ɗibo ka ci. Allah ka kaddara mu da wannan cin itace. Sai Allah ya ce
ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب وأكواب كانت قواريرا قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا.
Daga cikin ni'imomin su na gaba Allah ya ce wa yuqafu alaihim, kuma ana zagayawa ga sun yi aljanna, ana kai kawo masu yi musu hidima cikin aljanna, suna kai kawo, suna zagayawa bi aniyatin, da wani mazubi na ruwa, ba sai na za mu ce mai ba, sai dai mu misali da karab. Mun san karab kin ne ko? Amma ba karab ba ne, kai ma ka sani. Wani mazubi na ruwa, abin da ake zuba ruwa a tsaya. Allah ya ce wannan mazubi na ruwa min fiddatin, na azurfa ne. Mun san azurfa. To wace irin azurfa? Allah ce kanat ko akwaban, kai afwan, wa akwaban da kofi, abin nan kofunan su, mu ce beruka ko? Ga karabu ga berukansa.
Amma kar ka misalta shi na duniya, ayo ma nesa kusa ne dan ka gano abin da ake nufi. Allah ya ce duka wannan kanat sun kasance qawariran na bitir ne. La haula wala quwwata illa billah. Abla da Abbas ya ce nahu an kai ƙarshe. Abla da Abbas ya ce duk abin da an kai maka misali aljanna, in ka ga na duniya kana gane shi. Ya ce to nan wanga abu shi ɗaya ne kawai duniya babu shi. Allah ya ce qawarira min fiddatin, bitir ma na azurfa. To ta gan bitir na azurfa nan dai mun sa azurfa ko ba haka ba? To da Allah yana taɓa samun bitir na azurfa duk duniyar nan kaɗai babu. Abla da ba sai ce nan ka an samu bambanci babu. Sai dai ka gano dai abin da Allah yake nufi, amma haƙiƙanin me ake nufi ba ka sani ba saboda babu shi duniya. Amma duk abin da aka ma misali ce kana iya ka gano. Ya ce mace ka san ta aiko, ya aka ce maka ruwa, duk abincin da an ce ma ka san shi. To amma kawari da min fiddatin, bitir na azurfa wasan shi. La hawla wala quwwata illa billah. Kai Allah ka samu aljanna rahmaka. Allah ya ce qawari da min fiddatin, wannan bitir na azurfa ne. To su wannan masu service kin yan aljanna, Allah ya ce qaddaruha taqdiran, suna kaddara musu abin sha kaddarawa. In suka baka abu ka sha, in ka sha baka neman ƙari kuma baka raga, daidai ne shaki. Ba shi wake ba shi wake da Allah rage kai. Nan aka baka abu kaga wani aka ba ya ce kai da Allah ƙaro mai ishe shi ba ko baka ba. Kai mu wange mai service ku sake mana shi ba ya service ba. To sun yi aljan duk abin da an ka baka na ka sha lahiya launi kaddaru ta kadira. Suna kaddara shi ne kaddara, sun san abin da ke isa kowa. Da an baka daidai ne baka cewa a karo ko kuma ya yawa. Allahu akbar. Ha Allah ka samu da aljanna rahamaka. Bayan haka Allah ya ce wa yasqawna fiha ka'san, kuma ana shayar da su giya, wata giya cikin aljanna. Duk da shi an ce ka'as, ka'as kamar biyar ne wanda yake da abin sha. To shi yake kira ka'as. Kala abin sha balle aljanna mana. Na gani. To ashe nan da an ce ka'as wani abin sha ne wanda yake cike da bayar. Allah ya ce kana mizajuha, ya kasance abin da ake garwaye wannan zanjabilan, zanjabil ne. Kaga ta an ce muna kana mizajuha kafura, kuma na kana mizajuha zanjabila. Saboda kowane duniya abin sha daban-daban ne, kana son sauyi. Ya gama ko ka ce aka yi Fanta ne kaso, ya gama Fanta ce Wigi ne kaso, ya gama ce Malta, ko ba gaba. Kina abin sha daban-daban ne. To haka su ma haka suke daban-daban cikin aljanna. Allah ya ce ainan, to kuma ga uwa ainan wata idaniya ce kuma za su samu cikin aljanna. Fiha cikin aljanna tusamma Salsabila, wadda an suna mata Salsabila. Ka Ibn Kasir ce maluma tafsiri su yi sabanin wai mina za a hausar Salsabila, amma dai ƙarshen magana sun ce abin da ke kira Salsabila mai daɗin haɗiɗiya, in ka sha salum alum zai wucewa. Wani bakau ya zo shugaban halitta ya ce ya Muhammad, ya kira shi da suna da gauti. Abai sun ce haba, sun ce suna, ya ce sunan shi kenan. Tambaya gare annabi ce to tambaya ba dai za ta umarne ka wace ƙwarai. Ya ce ma annabi aljanna mina za ce an shiga aljanna. Annabi ya ce wata anta ta kihi, anta ta kihi. To ɓangaren nama annabi ya ce akwai wani ƙaton rago yana kiyo cikin aljanna, shine za a fara duk wani aljanna, shine so matabi zai ishi kowa cikin aljanna, so matabi kenan. To abin shafa sai annabi ya ce ainan fiha tusamma Salsabila. Annabi ya ce wata idaniya ta cikin aljanna tusamma Salsabila. Malam wannan sura akwai bawan Allah da ake karanta mai, annabi an ce yana bayanin ni'ima ta aljanna, ko da ajima ya haɗu ya mutu. Annabi ya ce ɗan uwanku ya mutu ne saboda shauƙi na aljanna, saboda shauƙi aljanna ne ya mutu, saboda ni'imomin da Allah ke ta karantarwa cikin ta. Aljanna ce malam, jin da za a yi ma misali sai dai a ɗan kwatanta maka, amma abin da aka misalta ba shi ba ne haƙiƙanin abin.
Misali ne an ka ba dan ka gano inda ake. Allah ka samu aljanna rahamarka. Sai Allah ya ce
ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا.
Allah ya ce bayan wannan wa yatufu alaihim, suna zagayawa ga suyin aljanna, wuldanu, wasu ƴan yaran, mukhalladuna, dawwamammu, dawwamammu, haka Allah ya halice su. Kun ga nan duniya muna da shauƙi yara. Yanzu wani ko balaguro ya tahi, hankali ne yana ga yara ƙanana ɗiyan nan nasa. To saboda shauƙi yara, aljanna ma akwai wuldanun mukhalladuna. Allah ya ce wannan wuldanun mukhalladuna idza ra'aytahum, idan ka gansu, hasibtahum, zaka zata cewa su lu'lu'an mansura, wani lu'lu'i ne da ɓoye, kamar wani kayan ƙaro ne, wani kayan ƙawa ne lu'lu'i wanda yake ɓoye, saboda hasken su, tsabtar su. To kuma kaga har yau nan Qur'ani na karantar da mu tsabta. Dan zo gidanka iske yara kwarab lahiya lau, amma zo gidajen mu cikin Allah, in ka zo ka ga mai majina, mai hora hatta gangaro, mai kaza duka ga, ko ba haka ba? Wani ma kwamtso gashi nan tun na kwana wadda rana har ba wanke shi ba, wani ma har abin bayan gari za ka gani gare shi. To aljanna duka babu wannan. Wuldanun mukhalladun idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura. Kai sai Allah ya ce gaba.
وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا.
Kai, Allah ya ce wa idza ra'aita ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallahi da zaka ga aljanna alika maka ita, sammatan kai ra'aita na'iman, zaka gani wata irin ni'ima, wa mulkan, da mulki, kabira, mai girma. Ƙarshe wannan aya annabi ya ce na san ɗan wuta wanda shine ƙarshen fitowa daga wuta, na san ɗan aljanna wanda shine ƙarshen shiga aljanna. Ya ce ɗan aljanna wanda shine ƙarshen shiga aljanna, wanda kenan shine a baya aljanna, wanda sun kargayen shi aljanna su tahi tashi. Amma annabi ya ce wallahi Allah zai ce mai wannan aljanna da za ka shiga kana da kwatankwacin duniya. Ai ka san duniya, ba mu san duniya ba, ba ga mu cikin ta ba. Annabi ya ce kana da kwatankwacin duniya har so 10 cikin aljanna. Kuma shine wai ƙarshe, kamar a ce shine talakan aljanna, talakan aljanna. To ni'imar za a linkayya mai cikin aljanna ta yi duniyan nan so 10. To yan ka yi misali wa duniya, karka ce tawa, ka tai ƙasashen da ake gani an ci gaba, ko Dubai, a wani ma Dubai ka gani, ko a wani ma Madina, ai ka gani, ko mun gani, ko cikin hoto ka gani ta dai ka san dai ta kai Madina. To dai ba duka wai wannan duniya a linkayya ma ita har so 10, wai kuma kai ne talaka aljanna. La ilaha illallah. To shine wa idza ra'aita thamma ra'aita na'ima wa mulkan kabira. Sai Allah ya ce
عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا.
Allah ya ce aliyahum, akan su, thiyabu, akwai tufafi. Mun sa akan su, ba wai a bisa ai yanzu in za ka sa tohi ba ka kake yi ba, ta kai kake fara su kowa ba, ko mace ta ji baka sa shi baka ta so haka, kaga take za ka fara sa ko. To shine Allah ce aliyahum, akan su, ma'ana irin yadda ka san ka sa duniya, abin da tufafi duniya. Allah ya ce thiyabu, akwai tufafi. Wani irin tufafi? Allah ya ce sundusin. Ya ce sundusu ma'ana arraqiqu min thiyabil harir, kamar wanda ba su da kabri cikin tuwayen harir, wanda ba su da kabri, to shine sundus. Allah ya ce wa istabaraq, shi ko istabaraq hiya zan galizun ne min al harir, wasu cikin min al dibaj, kamar shi ko mai kabri na daga tuwayen hariri. Ma'ana dai yadda muka san nan duniya Tufafi masu kabri da maras kabri. Ai ko ne lokaci da irin tufafin da kake so. Mun fahimta ko? To haka sai Allah siffanta aljanna suna da tufafi sundusin, ma'ana wanda ba su da kabri. Khudurun tsawaye shar wa istabaraka da kuma masu kabri. Allah ce bayan wannan wahulu asawira, ana musu ado da mundaye min fiddatin na azurha. Wani wuri Allah ya ce asawira min zahabin wa lu'lu'a, na zinariya da kuma na abin nan lu'lu'i ko? To malamin tafsir sun ce babu cin karo da juna, saboda ko nan duniya mutum yana son tattanzawa. Yawan ka sa wannan gobe ka sa wannan. To hatta ado shi ma hakan gana ai. Yau an gane ka da wagga hulla gobe canza da kai, an gane ka da wannan mantu canza da kai. To su ma ba wai da'iman abu guda ba ne, suna tattanza su sa mundaye na zinariya, na azurfa, na lu'uli da sarwasu. To shine Allah ya ce min fiddatin, wannan abin nan mundaye na abin nan na azurfa ne. Wa saqahum rabbuhum, kuma ubangijin su zai shayar da su sharaban tahuran, abin sha mai tsarki. Abin sha mai tsarki. Kaga wannan shi zai karanta da kai ashe aljanna duk wanda ya ce ma zai kidaye ma adadin ni'imomin abin sha na aljanna bai iya. Da Allah ta sharaban tahura, abin sha mai tsarki suna da yawa, ba sa adadin su ba. Mun fahimta ko? Sai Allah ya ce
إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا.
To ga magana mai daɗi. Allah ya ce inna hadha kana lakum jaza'an. Duka wannan ni'ima ta aljanna da kun ka gani, kana lakum ya kasance gare ku jaza'an sakamako ne. Wa kana sa'yukum mashkuran. Ayyukan sun kasance mashkura ay maqbulan, Allah ya karɓa. Duk wanda ko Allah ya karɓa mai ayyada ce, inna ma yataqabbalu Allah. Duk wanda ba ya jin tsoron Allah, Allah ba ya karɓa mai. Annabi ya ce daidai lada guda Allah ya karɓa maka dace. Saboda ko daidai lada guda Allah ya karɓa ba za ka shiga wuta ba. Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Allah ya ce wa kana sa'yukum mashkura, ayyukan ku sun kasance abin karbawa. Na'am.
إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا.
To bayan ni'ima ta aljanna kuma ga ni'imar ta kowace ni'ima ya girma duniya, ita ce ni'ima ta alqur'ani. Duk ni'imar da Allah ke ma bayu ba ta kai ni'imar alqur'ani ba. Ya za ku gano wannan? Ku dibi suratul Rahman. Suratul Rahman kaga tana gindan yawan ni'imomin Allah, rahama Allah wadda ke ma bayu. Amma da Allah ya tashi harko sai ce mai ar-rahman allama alqur'ani. Ba ni'imar take da alqur'ani. To tunda ai bayanin ni'ima lahira, yanzu ga ta duniya wadda Allah ya muna. Kuma ita ce har lahira. Dan alqur'ani ba ka sanin mu'jiza sai ka zo alqiyama. Saboda kana karanta kana yi sama, kamar da yadda mun ta gani. To shine Allah ya ce inna nahnu, Allah ya ce mu ne nazzalna alayka, mun sabkar gare ka alqur'ana, wannan abin karatu, tanzilan sabkarwa. Dan haka fasbir li hukmi rabbika, ya hankuri da hukuncin Ubangijinka. Wala tuti minhum, kar ka yi da'a da ɗaya daga cikin waɗanga kafiran, wani kahiri abin nan asim, wani mai aikata zunubi, au kafuran ko kahiri, ko wani ɗaya daga cikin su kar ka mai da'a. Malamin tafsir sun ce wannan abin nan Uqbatu ne bin Rabi'a da Al-Walid bin Mughira suna ma annabi izgili, wayan talauci ne sha ma kai zo mu baka kuɗi, in aure mina kake so zo mu baka mata, wannan aikin da'awa ka bar shi. Sai Allah ce kar ka mu ɗaya daga cikin su da'a. Sai Allah ya ce
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا.
Allah ya ce wazkur isma rabbika, ka ambata wa asila, sahi da murece.
ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Allah ya ce wa minan layli, haka ma da dare, fasjud lahu, kai sujada domin Allah, wa sabbihu, kai tasbihi ga Allah, laylan tawilan, dare mai tsawo. Duka wannan bayani ya gaba cikin suratul Muzammil. Na'am.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا.
Allah ya ce inna haula, ai waɗannan ga su ya abin nan mushrikan Makka, yuhibbuna al'ajila, mai gaugawa suke so, ita ce duniya.
Wa yazaruna, sai suna kyala, wara'ahum, baya gare su, yawman thaqilan, ini wanda yake mai nauyi.
نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
Allah ya ce nahnu khalaqnahum, mu ne mun ka halicce su, wa shaddadna asrahum, kuma mun ka karfafi halittar su. Da kaga halittar ɗan adam ka san an karfafe ta, ka diba lokacin da kake jariri, wani iya jaka shi na iya sassance ka, amma yanzu ka diba ya gwada shi gani. Kaga wa shaddadna asrahum. Allah ya ce wa idza shi'na, in muka ga dama, baddalna, sai mu masa ya amsalahum tabdilan, irin su canzawa. Eh, Allah ga dama kai tsaye kakin gobe ba mu ba ne, wasu ne. Kun ba mai zakwa ya ce Allah ya an kai haka, saboda la yasalu amma yafalu hum. Na'am.
إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا.
Inna hazi, Ibn Kasir ya ce Allah yana nuhin lalle wannan sura da mun karanta tazkira, Allah ce akwai wa'azi cikin ta, akwai tunatarwa cikin ta. Dan haka faman sha'a, duk wanda yake so, ittakhadha, sai ya riƙa, ila rabbi, zuwa ga ubangiji shi, sabila, hayya wadda za ta kanshi aljanna. Amma ku sani.
وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Gaskiya ne. Allah ya ce ku sani, wa ma tasha'una illa ay yasha Allah, duk abin da kuke so ba za ku same shi ba, zai kasance ba sai abin da shi Allah ya so. Ma'ana duk yanda kake son dan uwanka ka tusa mai, ka sanya mai imani, ba zai samu imanin ba. Duk yanda kake son ka aza mutum akan shari'a, ba zai shiryu ba sai wanda Allah ya so. Shine wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. Duk abin da kun so ya kasance ba zai kasance sai abin da Allah ya so. Saboda inna Allah, shi Allah, kana, ya kasance, alimu, masani ne, hakiman, gwani mai hikima. Yudkhilu man yasha'u, Allah shine yake shigar da wanda ya so, fi rahmati, cikin rahmarsa. Allah ka ƙara sanya mu cikin rahamarka. Wannan babbar rahama ta Allah kenan da ya sanya mu musulmi kuma muna karatun musulunci. Wannan rahama ce ta Allah. Amma duk yanda zaka so wani ya shigo, in ba Allah ya shigo da shi baka iyawa. Shine yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi wa zalimina, amma azzalumai, a'adda lahum azaban alima, Allah ya musu tanada azaba, azaba mai radadi. Allah ka kare mu, Allah ka kare mu, Allah ka kare mu. Abin da makaranta daidai cikin wannan sura, Allah ka ba mu lada. Kuskure, Allah ka gafarta mana, ka ɗebe cikin zuciyoyin bayonka.